Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya shawarci gwamnatin tarayya ta gyara kamfanin auduga na Najeriya UNTL da ke Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 16 Dr. Muhammad Sanusi na biyu ya roki gwamnatin tarayya ta farfado da masakar Najeriya UNTL da ke Kaduna. Muhammad Sanusi na biyu ya ce gyaran wannan kamfani zai ceto ayyukan mutane 10,000 daga salwanta a jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya. Sarkin ya yi wannan roko ne a ranar Talata lokacin da ƙaramin ministan masana'antu Senator John Eno ya jagoranci rangadin haɗin gwiwa, in ji rahoton Daily Trust. A sanarwar da ma'aikatan ta fitar ta ce ministan ya jagoranci wannan rangadi tare da masu ruwa da tsaki domin duba yadda za a farfado da ɓangaren masana'antar yadi, auduga da ɗinki a Kaduna. Hakan na daga cikin matakan da gwamnatin Tinubu ke ɗaukawa domin farfaɗo da masana'antu ƙarƙashin manufa ta bakwai daga cikin ajandojin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da Kibul ta rawaito cewa wannan ajanda ta ƙudiri aniyar samarwa 'yan Najeriya ayyukan yi, bunƙasa masana'antu da farfaɗo da tattalin arziki. Da yake jawabi a Kaduna, Sarki Sanusi na biyu ya ce rufe aikin wannan kamfani a 2022 abin damuwa ne duba da tarihinsa na ɗaukar ma'aikata fiye da 10,000 a dukkanin ɓangarorin masana'antar yadi, tun daga sarrafawa da saka zuwa bugawa da ɗinki. Tasirin rugujewar UNTL a zamantakewa da tattalin arziki, musamman ga matasa da mata, na iya haifar da karuwar rashin tsaro a yankin. Saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya ta magance matsalolin rashin wutar lantarki da ke dakatar da aikin kamfanin, shigo da yadi ta barauniyar hanya da ke rage darajar kayan gida, da kuma kariyar hakkin mallaka wadda ke hana sabbin kirkire-kirkire da zuba jari. A nasa jawabin, Sanata Ino ya karɓi wannan korafi tare da jaddada cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauki mataki da dama domin farfaɗo da wannan ɓangaren. Ya jaddada muhimmancin kamfanin UNTL a matsayin wani abu mai alaka da al'adu da tattalin arziki, inda ya ce sake farfaɗo da kamfanin zai dawo da ƙarfin gwiwa ga masana'antar yadi ta Najeriya.
Muna godiya da muka samu minista ya zo ya ga wannan ma'aikatar wacce ta daɗe tana aiki a nan Kaduna, kamar yadda aka sani tun wajen 1967. Wannan ma'aikatar akwai lokacin da take ɗaukar ma'aikata a nan arewa sama da mutum 10,000, a kudu sama da mutum 4,000. Amma a hankali a hankali sai da ta mutu. Ana shigo da atamfofi daga China, ana shigo da kayan da ba su da daraja, ana kwafar wato tsarin su, ana zuwa ana sayarwa a kasuwa a hankali a hankali.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.